A ranar 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 4 bayan hijira, duniya ta yi wani sabon haske, wani haske da ya fito daga gidan annabta. A wannan rana ce furen ƙamshin manzon Allah Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta haifi jaririnta na biyu, shi ne Aba Abdullahi Husaini alaihi salam. Kafin mu ci gaba, in kai baƙo ne, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka faɗa ra'ayinka a comment section tare da sharing ɗin bidiyon domin wasu su ma su gani su amfana. Tauraro na uku a sararin samaniyar imamanci bayan mahaifinsa Amirul Mu'minin da ɗan uwansa Hassan, shine zuciyar musulunci mai bugawa. Sa'ilin da labarin haihuwarsa ya isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya taho da sauri zuwa gidan ɗiyarsa Zahra, ya rungumi jikansa Husaini, ya riƙa sumbatarsa yana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa. Sauti na farko da kunnuwan Husaini suka fara ji a duniya ba wani sauti ba ne face muryar kakansa manzon Allah. Ya yi kiran sallah a kunnensa na dama, ya yi kuma iƙama a kunnensa na hagu. Kalmomin da suka fara shiga ransa su ne: Allahu Akbar, ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulallah. Sai dai a daidai wannan lokaci na farin ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kalli jaririnsa da wani kallo na daban, kallon da yake cike da baƙin ciki. Hawaye suka kwarara a fuskarsa mai daraja. Cikin murya mai rauni da taɓa zuciya ya ce, "Wata ƙungiya azzaluma za su kashe shi a bayana. Allah kada ya kai su ga cetona." Ya yi wasiyar ka a sanar da mahaifiyarsa Zahara wannan labari mai taɓa zuciya a lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi shi da kansa ya ɗauki nauyin tarbiyyar Husaini da ɗan uwansa Hassan. Soyayyar da yake musu ba ta da iyaka. Manzon Allah yakan ce, "Alhassan wal Husain sayyidani qama aw qa'ada." Ma'ana, Hassan da Husaini shugabanni ne, ko sun tsaya ko sun zauna. Sautari akan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora Husaini akan ƙirjinsa kuma ya sanya harshensa a bakin jikan nasa domin ya shayar da shi daga albarkar yawunsa. Ta haka ne Husaini ya girma a ƙarƙashin inuwar annabta da ɗabi'u mafi ɗaukaka. Ba kawai a gidan annabta ba, har a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ɗaukaka ambatansu. Su ne waɗanda aka ambata a Ayatut Tathir a matsayin tsarkakakkun mutanen gidan annabta. Su ne Kausar da aka ba manzon Allah, su ne kuma Abrar waɗanda Alƙur'ani ya yi bushara da cewa za su sha daga kofunan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Sannan ya ce, "Inna a'tainaka al-kausar." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Ihsan, "Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajaha kafura." Husaini ya girma ne a tsakanin tausayawar mahaifiyarsa Zahra da rahamar kakansa Mustapha da kuma jajircewar mahaifinsa Ali. Amma sa'ilin da manzon Allah ya rasu, Husaini yana ɗan shekara 10 kacal. A nan ne ya fara ganin yadda duniya take juyawa mahaifinsa baya da kuma baƙin cikin da ya samu mahaifiyarsa har zuwa rasuwarta. Duk da haka bai taɓa ja da baya ba, ya tsaya ƙyam a bayan mahaifinsa a kowane hali, tun daga yaƙunan Jamal, Siffin har zuwa Nahrawan. Yana kare addinin Allah da rayuwarsa. Kafin mu ci gaba, in kai baƙo ne, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka faɗa ra'ayinka a comment section tare da sharing ɗin bidiyon domin wasu su ma su gani su amfana.
Sai mun haɗu a kashi na biyu a cikin wannan tarihi na jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai daraja, wato Abul Ahrar Imam Husaini alaihi salam, daga haihuwarsa har zuwa kisa a taƙaice. MRS Media, Ahmad Salisu Shamardali.